أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Salamu alaikum masu saurare, almajirin ku Sharif Rabiu Usman Baba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'ul Islam Muddahu Sayyidul Anam ta ƙasa baki ɗaya, shine yake gabatar muku da wannan waƙa mai suna Ta'aziyar Fadar Bege. Don neman ƙarin bayani ka buga namba waya 08037010891 ko kuma 08137166191. Ai saurare lafiya. Allahu ka gafartawa Haji Umar Fadar Bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar Fadar Bege.
Bismillahirrahmani arrahimi, abun bautawa, ahadun samadun rabbani, komai kai ke juyawa, kai ka kaddara dukkan mai rai, ajali na ina nan zauwa, in kwara ajali na ya zo, minti ɗaya bai karawa, ko waye ko dan waye bai da ikon ya daddage. Salati sarki Allah, kun zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, wanda shi kafa kowa gauna, keɓantaccen keɓaɓɓu, ya zarce dukannin manzo, wanda ya yi kira ya karbu, masu zauna ta yi sun dace, makiyanai ko taɓaɓɓu, Muhammadin Rasulullahi, mahabubun lasha bege. Alihi ka hada da sabbai, farko gun amsa kiran shi, kamar Sayyidina Abubakar, Umar, Usman sashi, hada da Imamu Aliyu, an gogon Fadima yar shi, har da mata tabi'ina da suka fi sahabban nashi, da dukan auliya wallahi, da gani ba wanda na rage. Haska ƙirji na ya Allah, wata waƙa ce yau zan yi, in yi wa ‘yan uwa ta'aziyya, a cikin ta na rasa masoyi, da yabo gwanda Rasulu, a cikin kowane yanayi, ko in ce maku ɗan baiwar nan, gun waƙa baya shayi, Umar ɗan Abdulazizi, lakabi na Fadar Bege. Ya masoyi mai saurare, ɗan tsaya ka ji tarihinsa, shekaru 35 ne adadin shekarun rayuwarsa, a Kanon Dabo aka haifai, can a Garko ne tushensa, Malam Abdulaziz ya haifai, Khadija sunan umminsa, mahaifi nasa ya yi wafati tun yana ƙarami mai bege. Ita mahaifiyarsa Khadija, ya gwalgwal ake kiranta, irin sunan nan na Fulani, dama su ne jinsinta, kuma sananta na da wadata, a wudul kowa ya santa, ‘yar kasuwa ce ita babba, jari Allah ya bata, bazawara ya aure Khadija, shi baban Fadar Bege. A cikin ‘ya'yan ya gwalgwal, Fada shi ne don auta, ƙarami a cikin ‘ya'yanta, ya zamo tamakar jikanta, domin ita ya gwalgwal ɗin girma tuni ya kamata, a halin ita dattijuwa ce, ciki sai Allah ya bata, hikimar Allah da ta tashi, sai ta haifo Fadar Bege.
Ta ya gwalgwal rayuwarta, ‘ya'ya biyu rak ta haifa, Fada da shi da ‘yar uwarsa, Asabe ya ce gunaifa, Fada bai da gani in gaya ma, ko ganwa kun shaida fa, su biyu ya gwalgwal ta haifa, ‘yan uwa kar ku shakka fa, amma ‘yan uwansa la'abai suna da yawa mai bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar fadar bege.
A 1979 aka haifa yawan lura, ya tashi da halin girma a sa'anni na yan yara, a nutse yake halayensa, bai cin zali ko kyara, gun biyayya ko ga iyaye, an yi mai shaida duk yara da suka taso saninsa, ba kamata sa fadar bege. Arziki ne ko mai zaye, baya ɗaukarsa da wasa, kun karatu ɗan baiwa ne, ya fice a cikin tsarinsa, firamare da sakandire yayi, amma ƙarfin iliminsa, ko mai digiri da ya ƙare, jami'a baya shayinsa, in yana turanci fada, dole ka ce ya burge. Ɓangaren ilimin addini ya fara karatun allo a gidan tsohon limami, Malam Alƙasim Kallo, mai karanta baya fashi, ko ya tsaya wasan ƙwallo, sannan ya yi karatun littattafai a gurin Malam Ubaliyo, wanda ko ya ba shi ɗariƙa, Shehu Yushau ne mai bege. Zawiyar Shagalifa Murabus, fada nan ne zawiyarsu, domin Shehu Yushau ɗin nan, wanda shi ya yi tarbiyyarsu, muridin Halifa Sunusi ne, na fatan dai kun gamsu, zikirin Juma'a da wazifa, Shehu Yushau shi ke jansu, sai su zo zawiyar Halifa Sunusi har fadar bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar fadar bege.
A gurin Shehu Yushau fada ya karɓi ɗariƙa, sannan a guri na sayan usuli ya kawar da hijabai ɗin nan, ambatansa a waƙa Shehu Yushau bawan Allah nan, Allah bai nufi fada yayi ba, da sauran malamai na sannan da waɗanda suka yi masa jagoranci a harkokin bege. Kan bayanin nan da nake ma, fada ya taɓa mun wani roƙo, ya ce waƙoƙin shehunnai da kake domin cika saƙo, jika ya bi shehina ba, na Wudil ɗin nan mai yako, dukkanin wani mai inkari, albaitin na roƙo, Shagalifa Sunusi Murabus, shi ma an ji kai mai bege. Sai na ce masa fadar bege, wannan waƙa da ka roƙa, in yi wa Shagalifa Sunusi, na yi alƙawari a haƙiƙa, insha Allahu ta'ala, Rabbuna zai bani hazaka, in yi wa Shek Sunusi Murabus waƙa wacce a mawaƙa zamanin nan tsare kuna, zai wuya su kamar ta a bege. Kuma alƙawarin da na ɗauka na cika, waƙar na yi ta, fada ya zo ya same ni, a tsumagiya muka zanta, sai ce masa waƙar nan fa ta Shehu Sunusi gata, sai na hau gaira masa ita, waƙar fada na amshinta, har sai da ya yi mani tafi, dan murna fadar bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar fadar bege.
Fada ya ce alal baiti, waƙar nan ta burge ni, wallahi da jin baitoci, na ji shauƙi ya kama ni, Jaraba ta sa mani sannan kuma ta jefa ni tunani, yaushe za a yi rikodin waƙar nan in ji bayani. Sai na ce masa insha Allah kwanan nan zan bi bege. Allah a cikin ikonsa bai nufe ni da rikodin ba, sai na ajiye takardun waƙar, sai sun kabace mana duba, shi ma fada sai ya manta, bai sake batun waƙar ba. Sai banan nan gun mauludi a Jigawa da an kai duba a gaban Saida Fatiya da muka je da fadar bege. Fada na gama yin waƙarsa, sai Jamilu na Ƙofar Waika shi ma ya yi waƙoƙinsa ya gama. Bayan ya sauka sai na karɓa ni ma na yi. Sai jama'ar gurin ba shakka suka ce
waƙar Shak Cota.
Take alƙawari na ɗauka cewa insha Allahu a banan nan zan masa bege. Fada na zaune na zauna, sai ya ce af Ahlul Baiti, waƙar nan ta Shehu Sunusi wace kai ta samani santi, shekaru wallai na manta, alasa wannan abayati da kai suka rera na ji a tsumagi gefen titi, tunda za ka yi wa Shak Cota ita ma ka yi ta bege.
Allahu ka gafarta wa Haji Umar fadar bege.
Sai na ce masa fadar bege waƙar sai na duba ta, shekaru da yawa da na yi ta, na manta inda na sata, amma insha Allahu na koma zan duba ta. Fada ya ce ni ko zan sa musu abu ya doka kiɗanta, da na duba takardun wasu sun bata, wasu sun yayyage. Wanga saɓani shi yasa ban rikodin don waƙar ba, zauna in gyara waƙar. Allah bai ban iko ba, amma wasu yan baitoci yan kaɗan ba za a rasa ba. Bari ma ka ji mai saurare in yi waƙar ko ba duba wacce na yi wa Khalifa Sunusi ta dalilin fadar bege. Bayanan nan kun lura, fada kwa gane waye shi, a taƙaice Batijjani ne, tsantsar ɗan faida ne shi a fagen waƙoƙi fada, wanda ya zama jagoran shi. Wani rance ma komai, kai da kanka ka gane shi. Yankin riga sai tela, waƙa kuwa sai mai bege. Fada ko sunansa ka duba za ka gane akwai wanda yake yin koyi da shi a cikin lamari na gasida. Umar Abdulaziz Baba haka suna na kun shaida, ƙarshen sunan za ku duba a sha'irai sai ku nemo wanda ke da sigar wannan suna wanda ya sa fadar bege.
Allahu ka gafarta wa Haji Umar fadar bege.
Waƙa ‘yar alkawari ce, bata san cin amana ba, gyaran waƙa sai mawaƙi wanda ya iya waƙa duba, don ita waƙa baiwa ce daga gun mahalicci Rabba, duk kwarewar baka ne ke ba zai yi operation ba, don haka shi fada hakika kwai jagoran sa bege.
Abdulaziz Baba, Baba ɗin tauce dangina, Sharif Rabiu Usman Baba, sai ya ɗau Baba ɗin dan ƙauna, sai ya sa jikin sunansa, dan biyayyar fada guna, sannan har ya yi wafati, bai sa hula a gabana, na zo sai ya cire hula, dan biyayya fadar bege. A sha'irai taken nan Baba, banda Rabi'u san ba mai shi, biyayyar fada a gare mu, sai masoya suke kiran shi, Umar Abdulaziz Baba, Baba ɗin ta shigo sunan shi, a gasar ta hanyar waƙoƙi, namu ne aka fara sanin shi, kafin Allah ya yi masa baiwar nasa fadar bege. Ni ne fa nake ɗaukarsa, mu tafi da shi gari gari, ba alfahari ba saboda baiwarsa da na yi nazari. Gashi yaro in yayi waƙa ta yaban Saidul Abrari, sai ka ji ta cikin kirjinka, ta daɗa maka so da sururi, da hururan manzan Allah, in fada yana yin bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar fadar bege.
Mun je garuruwa da dama, fadar bege ni da shi, ba san kowa ya shi ba, in sa a gabatar da shi, kuma an faɗakar da mutane, domin su yi sauraron shi, don su ji irin baiwar da Rabuna Allah ya yi mai shi, da haka Allah ya ɗago shi, aka san shi a fagen bege. Sanda ya yi waƙa labbaika, sai da ma ya yi shawarta ta, ya ce waƙa zan a studio, mai ɗauke da sautin jita, jama'a na ga yanda suka yi ma, sanda kai waƙa mai jita, ko kuwa in yi da bandiri ne, kar mutane su yi min wauta. Na ce kar ka ji tsoro fada, komai ka buga kai bege. Duk bayanin nan da kuka ji, na yi ba alfahar nake ba, ni da fada mutane da dama ba su san kwai alaƙa ba, matsayi na gunsa haƙiƙa ba kowa ne ya sani ba, shi ya sa tun da tarihi ne, bai kamata a ce in rufe ba, in faɗa don a san wane ne shi Umar fadar bege. Sai Bashir ɗan Dagwa haƙiƙa, shi ma ya yi sabo da shi, shi ma sun shaƙu da fada, majalisi har yana bin shi, da sha'iran Wadul sosai ne, tare suke zuwa gun shi, ‘yan taharu ko bandiri, Bashir ɗan Dagwa yana bashi, a taƙaice kamar yaransa, haka ya zama fadar bege. Shi suna fadar bege daga Bashir ɗan Dagwa ya koya, fadar bege ta Bashiru ɗan Dago shi ne ya juya, dan alaƙa ta yi da Bashiru ɗan Dago shi ne ya sanya, shi ma fada da ya tashi za ya buɗe ƙungiya, sai ya kwaikwayi Malam Bashiru, sai ya sa mata fadar bege. Sannan Sani Mai Sa'a, shi ma sun sabo da shi, mai waƙar Ya Mai Buraka, jama'a don ku gane shi, shi ya fara gayyatar fada a cikin birni mauludin shi, shi ma sun shaƙu da fada, domin har yana bin shi, su tafi majalisi har ma ya yi masa amshin bege. Rayuwa ta sa wannan yaro, mu bai mana butulci ba, duk gudunmawar da muka yi mai, bai gwada mana ya mance ba, ba inda fada za ya gan mu, Gwada mu iyaye ne ba, rashin sa sunan mu a waƙa, mu ba mu yi mamaki ba, ko mahaifi da mahaifiyarsa baya ambatan su a bege. Haziki ne fada hakika gun neman abin kanshi, farko fada tela ne shi, na da ban shawa ɗinkin shi, sannan kyamaraman ne shi, kwabarar shi ne aikin shi, in za a yi biki ko suna sai a ɗaukar ya yi aikin shi, kuma ya iya photography shi Umar Fadar Bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar Fadar Bege.
Hotunansa kala da kalan nan yaransa ne ke ɗaukar shi, wanda shi ya yi tarbiyyar su suka kwakkoya daga gunshi kan harkar foto fada har studio ne da shi, sannan in ya yi bidiyotin daga ni ya san aikin shi, haka yake fadar bege kan ya fada harkar bege. A Wudil an yi ƙungiyoyi da yawa ya mai saurare, yanzu insha Allah rabbi zan faɗo sunansu a jere. Ta farko ita ce Fitiyanu, ƙungiya wacce ta tattare makaranta da la'ilu, alaran momi baware, ishirini a diwani, kuma ga sha'irai 'yan bege. Ƙungiyoyi masu yawa sun fito ta ƙarƙashin Fitiyanu, duka cikin Wudil aka yi su. Farko Baharul Anwari, wanda cikin tafada ya taso a cikin 'yan bugun bandiri, sannan bai fara yabo ba, ɗan uwa kar kai inkari. Usamatu na ƙofar fada shine shugaban su a bege. Gun Malam Usamatu fada na Wudil ɗan bandiri ne, shugaban Baharul Anwari, ba shakka zancen ga hakan ne, a cikin ƙungiyar ya taso har ya zama shi ma sha'iri ne, ba fa kaskantarwa ne ba, dan uwa na tarihi ne, dan mutane na da buƙatar su ji waye Fadar Bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar Fadar Bege.
Ƙarƙashin Baharul Anwari ƙungiyoyi masu samu, zanzano sunayensu, ‘yan uwa na karfa ku damu. Farko Shu'ara'un Nabi, sai Fadar Begen Manzonmu, Majalisar Yabo ƙungiya ce, sai Nurul Anwari ta samu, Kogin Bege ƙungiya ce, sannan ga Sararin Bege. Fadar Bege ƙungiya ce wace fada ya buɗe da kanshi, sai ya sa mata Fadar Bege, shi ne ta zama sunan shi, Umaru na Fadar Bege, a Wudil haka ake kiran shi, har da ma makarantar da ransa da yake shi da 'yan ɗaliban shi, rayuwarsa akan addini ya taso Fadar Bege. Shi fada cikin rayuwarsa mata biyu rak ya aura, sunan matarsa ta fari Ummu Kulsum kulura, ita ta haifa masa ‘yarsa Khadijatul Kubra. Bayan sun rabu da Umma, daga baya Ramla ya aura, ita ta haifa masa ɗansa Fasihul Lisani a bege. Sai batun haduwarsa da Ramla, wance maka ‘yar amshinsa, wace Allah cikin ikonsa ta zamanto mata gunsa, ita ta haifa masa ɗansa namiji kuma ta yi takabarsa Ramla. In bayanin dalilin haduwarsu da Fadar Bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar Fadar Bege.
Yayan Ramla sha'iri ne mai suna Munhamminna, shi ma Allah ya yi masa baiwa a fagen begen annabina, mutumin kirki mai biyayya kuma mai nuna mana ƙauna. In ya ga sha'irai da masoya tsugunawa zai yar sunna, bai da girman kai ɗai tabbas, Munhamminna mai bege. Wata ran ya je shirkodin ɗin yan wasu waƙoƙinsa, sai aka ce masa ya nemo wace za ta yi mai amshinsa. Wani hammin nasa ya dawo a gida ya ɗaukan warsa, ita ce mai suna Ramla, suka je ta yi mai amshinsa. Ikon Allah sai ga Malam Umar fadar bege. Ramla ta yi wa yayanta amshi a cikin waƙar shi, amshin Ramla ya yi daɗi, Allah a cikin ikon shi, amshin gada Ramla ta yi, fada sai ta burge shi, sai ya roƙi yayanta, shi ma ta yi mai amshin shi, sai Ramla ta amsa masa waƙar labbaika bege. Ramla kunji ta amsawa fada waƙar labbaika, Allah sai ya sanya wa waƙar kabuli mai yawa ba shakka. Daga nan soyayyar aure ta shiga tsakani in ga yanka, aka shirya biki mai girma, har ma bidiyo an ɗauka na bikin yarinya Ramla da Umar fadar bege. Ramla ya aure ta a Arzai, makarantar Malam Manzo, mahaifi na ta Malam Hafiz, jarumi ne shi mai ƙwazo, cikakken mutumi ne kamil, mai yawan yin kyauta bozo, makarancin Alƙur'ani, kuma gashi da ƙaunar manzo. Ramla ita da duk ‘yan uwanta sun tashi da shauƙin bege. Ina fatan masu saurare duk suna jin wanga bayani, sai bayani kan haɗuwarsa fada shi da Sharif Sani, wanda Sharif Dahiru ɗin nan ɗan baiwa shi ne tsani, shi ne ya kawo fada kun Malam Sharif Sani. Allahu ya sa soyayya Sharif Sani da fadar bege. Haɗuwarsa da Sharif Sani ta zama to buɗe gunshi, ya ci gaba da karatunsa a hannunsa da tarbiyyar shi, kai a taƙaice sai da ya zamanto fada ya tare a gidan shi, fada ya zamto rayuwarsa, Sidi shi ne komai nashi, ya zamo in zai yi bayani fada sai ya fara bege. Bana mance Malam Hafiz wanda ya zama aminin shi, mutumin kirki mai bege, Allah ya yi baiwa gunshi, mai zumunci Malam Hafiz shi ne ma wanda ya yi jiyar shi, shi ma na yi mai taziya fadar bege ta rashin shi. Allah ya daɗa maka haske daga buli a fagen bege.
Allahu ka gafartawa Haji Umar fadar bege.
Bana mance Malam Aminu a gadar sawa in sashi, domin shi ma sun shaku a suna bege shi da shi, to na yi mai taziya fada Allah ya ji shi, har da ma Malam Musabu wanda ke buga fiyanan shi, duk na yi muku taziya da rasi na fadar bege. Tammat nan ne zan birki a cikin waƙarin takaita, ‘yar fasahar ce ba auki, sai yawan kankan ba gata, ko Da wani zai tambaye ka waƙar waye ya rubuta, ce masa Sharif Rabi'u Usman Baba ne ya rubuta, shugaban shu'ara'ul Islam masu yi wa ma'aiki bege. A Kano nake mai saurare, Jambulo nan ne unguwata, bayan biyu ke ɗin nan, nan na gina zawiyata. A Sagon Gate mai saurare, in ka zo ba wuya gane ta, layin kuran masallaci, daga gefen titi gata, ko ka tambayi sunana, Sharif Rabi'u mai yin bege.